To masu kallon mu, barkanmu da warhaka dai, barkanmu kuma da dawowa cikin wannan shiri, ko mu ce daga wannan hutu na rabin lokaci da muka je. Kuma idan ba a manta ba dai, malam ya ɗauko mana bayani dangane da ma'ana wannan sunna ta Khulafa'ir Rashidin, wanda kuma ya ɗauko mana bayani dai daga cikin khalifan, ma'ana khalifa na biyu, wanda a zamaninsa an samu ya haramta wasu abubuwan wanda sun kasance ma'ana sunna ne a lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma sai ya zamto a zamanin shi ya haramta. To muna nan dai akan magana ma'ana mutu'a da ya zamto ya haramta, waɗannan mutu'o'i guda biyu haka. Insha Allah za mu je ga malam domin ya ci gaba da yi mana bayani dangane da su waɗannan abubuwa haka insha Allah. Na'am.
Na'am. Nan muna zance akan me?
Na'am.
Wannan littafi Tafsir al-Kabir li Fakhr Razi.
Na'am. Na'am.
Waƙa'an Malam Shafi'u, in kana karanta littattafan wayannan malumma, wani lokaci kan ganganci suke ɓoye gaskiya.
Lallai kam. Gaskiya sosai kam.
Hakikatan sai sa kana karanta tarihin musulunci, wani lokaci wani lamari zai sa ka kuka. Kaga malami ka rasa wannan, shin yana fahimtar abin da aka rubuta ko yana fahimtar abin da shi da kansa ya rubuta? Ka duba nan Fakhrin Razi fa.
Sosai kam.
Gashi kai ka ce wai Alifa ya ce muta'atani kanata ala ahdi rasulillah wa ana anha anhuma wa uaqibu alaihima.
Kana ta wa uaqibu alaihima, subhanallah.
Sun kasance a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watan zamanin ma'aiki ana aikatawa.
Ana aikatawa.
Amma ni zan yi hani gabarin wannan.
Kuma zan yi uquba a kai.
Kuma zan yi uku ba. Sai ce muta'atin nisa wa muta'atul Hajj.
So hajji.
Ba wani musulmin da ke iltizami da wannan.
Lallai kam.
Na'am, su yan ahli sunna sun bar muta'atin nisa, wannan wani maudu'i ne.
Na'am.
Amma muta'atul Hajj ba su bari ba. Na alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa rashid.
Gaskiya sosai kam.
Bayan ya kare wannan, sai ya zo yana tawili cewa wancan muta'a na haji da haka halasta, ya kawo wani zance da aka nasabta ga Abu Zar cewa wo nasu ne kawai, yani bayan sahabbai ba wanda zai yi wannan.
Eh, ita ce na'am. Na'am. Subhanallah.
Malam, haka Allah ke shar'anta shari'a? Me yasa baka cewa sallah kawai na sahabbai ne?
Ina. Gaskiya sosai kam. Kamar yadda aka kawo cewa wannan ƙa'ida ta usul ana sa ta ne ma'ana ala ma'ana menene ƙadiyya haƙiƙiyya.
Bale qadiyya haqiqiyya, ba kharijiyya bace.
Na'am. Lallai kam.
Ala kulli halin, wannan sai sa Qurtubi ya ce da irin su Fakhrin Razi yake wannan ta'wilin da Fakhrin Razi yayi.
Gaskiya sosai kam. In mu duba za mu ga wani abin kamar san rai ne kawai dai mutum yake sa ƙarara ba wai.
San rai ne mana, ai ka saka zaka ga san ran da tsoro da yake ya kama mutane lokacin baya a faɗi gaskiya.
Lallai kam.
Wannan kitabu Sunan al-Kubra lil Imam Abi Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i, a shafi na afwan, juz'i na 4,
Na'am. Juz'i, na'am.
shafi na 43, wannan bugu mu'assasatar Risala al-Alamiya, ashrafa alai Shu'aib al-Arnaut, yake cewa hadisi na 3692,
Na'am. Na'am. Na'am.
yake cewa akhbarana Muhammad bin Abdul A'la Sanani, hal inna yake cewa haddathana Shu'ba qala haddathani Humayd bin Hilal qala samitu mutarrifan yaqul qala li Imran bin Husayn jama'a Rasulullah bayna hajji wa umratin thumma tuwaffiya qabla an yanha anha wa qabla an yanzila al-Qur'an fayuharrimu.
Na'am.
Annabi ya me bai haramta ba.
Bai haramta ba dai kawai.
Na bayan haka da 93, an Imran bin Hussein ya ce anna Rasulullah qad jama'a baina hajjin wa umratin wa lam yanzil fihima kitabun wa lam yanha anhuma an-nabi qala fihima rajulun bi ra'yihi ma sha.
Na'am.
Yani annabi ya me ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada haji da umra,
Ya haɗa da umara.
Qur'ani mai littafi bai sauko ya yi hani ba, annabi kuma bai yi hani ba.
Na'am. Manzo Allah ma bai yi hani ba. Na'am.
Ya ce qala fiha rajulun, wa yake nufi?
Lallai tsoro ne za mu ce kenan.
Tsoro ne mana. Gashi Fakhr Razi ya bayyana Kuma kamar yadda zai zo, hatta Muslim ma ya ce wani namiji mai sai zai faɗi ra'ayinsa a ciki, abin da ya ga dama ya fada.
Ya hana.
Wannan a shafi na 43 kenan.
Na'am.
Idan muka zo a shafi na 46,
Na'am.
yake cewa hajja Ali wa Uthman, Ali da Usman mai sun yi haji.
Sun yi hajji.
Falamma kunna bi ba'd at-tariq, a lokacin da muka kasance mai wannan yake rawaitowa Sa'id bin Musayyab yake cewa lokacin da muka kasance a sashi daga wani hanya, naha Uthman an tamattu.
Na'am. Subhanallah. Bayan an ɗan keɓe haka sun abin.
Eh, Uthman mai sai hani gabar mai hajjin tamattu'i.
Baya ga shi da Ali sun abin.
Eh, shi da Ali ke tahiya. Da muka kai wani wuri sai ya ce kada kowa mai ya hajjin tamattu'i fa.
A ɗan keɓe.
Qala idza ra'aytumuhu qad irtahal fartahilu, falabba Ali wa ashabuhu bil umra. Sai su suka fara mai suka yi talbiya, suka fara labbaik Allahumma labbaik, suka yi umra.
Labbaik Allahumma.
Hajji tamattu'i kenan, mutum ka fara umra sa'an nan ka yi haji.
Sosai kam. Na'am.
Falam yanhawum Uthman, Usman bai hane su ba. Qala Ali alam ukhbar annaka tanha anil tamattu, shin ba bani labari cewa kana hanin mutane gabarin hajjin tamattu'i ba?
Kana hani ba?
Qala bala, ina yi. Fa qala lahu Ali, sai Ali ya ce mai alam tasma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi tamatta, shin baka ji annabi mai yayi hajjin tamattu'i ba?
Ya yi tamattu'i ba?
Qala bala. Qala na sani.
Subhanallah.
To me yasa kake hana mutane?
Gaskiya akwai tsaurin ido wannan malam.
Al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kana karanta wannan abin sai ka rasa shin malumma masu karanta wannan abin suna fahimta ko ba su fahimta. Annabi yayi abu, wani ya zo yana hanawa, kuma yana hanin mutane,
Wani ya zo ya hana. Subhanallah. Kuma an ɗori a kai an abin nan.
kuma an dora a kai.
Subhanallah.
Bayan haka hadisi na 3700
Na'am.
yake cewa annahu sami'a Sa'ad bin Abi Waqqas wa Dahaq bin Qais ama hajj Muawiya bin Abi Sufyan wa huma yadhkurani at-tamattu'a bil umrati ila al-hajj. Shekaran da Muawiya yayi haji, shi suka kasance Sa'ad da bin Abi Waqqas da Dhahak suna zance kan mai hajjin nan na tamattu'i.
Na'am.
Wanne ya ji daɗi zuwa ga me ya sa ihramin na haji. Faqala Dhahak la yasna'u dhalika illa man jahila amr Allah.
Eh.
Dhahak ya ce ba wanne zai yi mai hajji na tamattu'i sai wanne mai ya jahilci lamarin Allah.
Da matu'i. Subhanallah.
Faqala Sa'ad bi'sa ma qulta, ya munana abin da ka fada ya ibn akhi.
Lallai kam.
Qala Dhahak fa inna Umar bin Khattab naha an dhalik.
Eh. Hujjansa kenan.
Wajen sa kenan, bai ce annabi ya hana ba fa, Umar ya hana. Qala Sa'ad, shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce qad sana'aha Rasulullah, annabi ya aikata, wa sana'nahuma wa sana'naha ma'ahu, muka aikata tare da mai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu. Tare da manzon Allah. Lallai na in mu duba za mu ga cewa hatta sunnan nasu kaman ta ma fi ta manzon Allah ƙarfi kenan.
To ka ji malam,
Tunda tana karo ya zama har an aje na manzon Allah an ɗauki nasu.
Hassan Ajir ya san manzon Allah ya ce ayi, kuma manzon Allah ya yi, shi zama yana hanin mutane.
Gashi ya yi itirafi. Subhanallah.
Malam na hadisin da za mu zo kai shi ma, inni tarikum fi kuma thaqalan kitaballah wa sunnati.
Thaqalain. Subhanallah.
Eh, wa sunnati, gashi ana hana sunna annabi. Bayan haka hadisi na 3702.
Na'am.
أخبرنا محمد بن علي بن حسن بن شقيق هل يكي كيتشوا عن ابن عباس قال سمعت عمر يقول والله إني لأنهاكم عن المتعة وإنها لفي كتاب الله ولقد فعلها رسول الله.
Eh. Subhanallah. Gaskiya akwai tsaurin ido.
سيتي يعني العمرة في الحج. ابن عباس يتي ناجي عمر نافدا يتي نارن سيدا الله ni hakikan zan hana ku gabarin mutu'a.
Subhanallah.
Ka ji fa, ya ce wa innaha lafi kitabillah, alhali tana cikin me littafin Allah.
Allah.
Wa laqad fa'alaha rasulullah, manzon Allah me ya aikata.
Sallallahu alaihi ya aikata ta.
Sai ce wal mutu'a ke nufi ya'ni al-umra fil Hajj.
Subhanallah.
Malam, yau tsakaninka da Allah, ya za ka zo ka ce min wannan shine khalifan manzon Allah?
Sallallahu.
Abu na cikin littafin Allah.
Sosai kam.
Ma'aiki ya aikata, kuma ba wo bai sani ba, ya sani, ya ce amma zan hana.
Ya aikata. Gashi da kansa ya yi itirafi.
Malam, ba lokaci ne, saboda wannan hadisan guda biyu, kamar yadda ake cewa jumla mu'tarida ce, sun shigo ne a lokacin da muke batun hadisi thaqalain, saboda mu kora wannan shubha da irin karyan da ake ma mutane.
Lallai kam. Sosai. Sosai kam.
Malam, da mun kawo tushen abin da yasa suke hani wannan. Wannan yana da tushe a cikin Qurayshawa. Annabi da ya kawo umra ya hada da haji, bai musu daɗi ba.
Akwai dalilin da ya sa ya zamto sun hana ɗin.
Akwai dalili, akwai dalili. Malam, za mu isu da wannan saboda kanancin lokaci.
Na'am. Na'am.
Haka kuma cikin ma abin nan halwa yau, Sunan al-Kubra lil Baihaqi, juz'i na 10, shafi na 29,
Kubra, na'am. Na'am.
yake cewa faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi qawluhu ta'ala.
Min alhadi, na'am.
Yace duk wanda mai ya ji daɗi, to shine mai zai yi umra zuwa lokacin haji sai ya sa ihramin haji.
Hajji sai sa ihrami, na'am.
To abin da ya sawwaka masa mai na daga hadiya. Yake cewa an Imran qala nazalat ayatul mut'a, yani mut'atul hajj, fi kitabillah wa amara biha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, lam tanzil ayatun tansakhu ayata mut'atil hajj wa lam yanha anha Rasulullah hatta mata.
Alaihi wa sallam.
Qala rajulun bi ra'yihi ma sha. Wani namiji ne mai tashi bai bayyana ba, ai za ka ji tsoro ake yi, ka isa ka bayyana za fidda maka kai a wannan lokacin.
Shi ma nan bai bayyana wa ko wane ne ba. Lallai. Eh, lallai kam. Akwai tsoro ne sosai. Subhanallah.
Saboda kanancin lokaci mu zo kan zantuttukar da Ibn al-Qayyim al-Jauzi yayi nan.
Na'am. Na'am.
Wannan Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad.
Na'am.
Da farko mun ji cewa shi Ibn Rajab ya ce izan sunnan khalifa ko zancen khalifa ta yi karo da zancen wani sahabi, nawa za a kaddamar?
Na'am. Na'am. Na khalifa.
Ahmad bin Hanbal shi ya yi wannan zance ko ba haka ba?
Eh, na'am.
Na'am, shi ya yi wannan zancen. Idan muka zo cikin Zadul Ma'ad juz'i na 2 shafi na 178, kaje Ibn al-Qayyim yake fada.
Na'am. Na'am.
Yake cewa wa aidan fa idza ra'ayna ashab rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi kad ikhtalafu fi amrin qad sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaihi wa alihi wasallam.
Nan batun hajji yake yi a cikin juz'i na 2, wannan bugun dar mu'assasatir risala al'alamiya.
Lallai kam. Na'am.
Yace idan suka yi saɓani a cikin wallamari, sai zamana mai ya inganta
Suka saba, na'am. A lokacin manzon Allah.
a wurin manzon Allah sallallahu alaihi cewa ya aikata wannan abin. Sai wani suka ce, ya ce fa qala ba'dhum innahu mansukhun aw khas, kamar da aka nasabta ga Baziyar.
Na'am.
Wasu suka ce wannan an share wannan, an shafe wannan abin, ko wannan abin khasa ne ga mai sahabbai.
An shafe, na'am. Hasan.
Wa qala ba'duhum huwa baqin ila al-abad, in dai manzon Allah ya aikata to yana nan ila al-abad.
Har ilal abad, na'am.
Fa qawlu man idda'a naskhahu wa ikhtisasahu mukhalifun lil asl.
Sosai kam.
Yana muna da asali manzon Allah ya aikata, wani ya haramta, nawa za mu bi?
Ya aikata. Na manzon Allah.
Wanne yake cewa an share ko an goge wannan abin, ko wannan ya banta ga sahabbai, ya kamata ya kawo mana dalili.
Sosai kam.
Har ya kai inda yake cewa
In dai har ya tabbata manzon Allah ya aikata.
ya ce wal wajibu ar-raddu inda tanazu'i ila Allah wa rasulihi. Idan aka samu saɓani, menene wajibi? Mu mai da lamarin zuwa ga Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Farudduhu ilallahi.
Fa idza qala Abu Dharr wa Uthman, idan Abu Dharr da Uthman suka ce innal fasakha mansukhun aw khas, yani kaman tafsirin da Fakhr Razi yayi, idan ka hada haji da umra bai ka walwala hajinka.
Da Usman. Na'am.
Wannan lamarin me an shafe ko wannan ya banta ne ga sahabbai. Wa qala Abu Musa wa Abdullahi ibn Abbas innahu baqin wa hukmuhu am
ila yawmil qiyamah.
Wannan abin mai wanzazze ne, hukuncinsa mai ama ne, ba mai bai keɓanta da sahaba ba.
Bai keɓanci da wasu ba, na'am.
Fa'ala man idda'a an-naskha wal ikhtisasa ad-dalilu.
Lallai kam.
Wannan yake cewa wannan abin an me an goge ko an keɓanta shi ga sahabbai, ya kawo dalili.
Ko an keɓanta shi ga wasu.
Nan me kake fahimta cikin magana Ibn al-Qayyim?
Lallai kam.
Usman yana cikin khulafa.
Sosai kam.
Wayannan ba khulafa ba ne, amma Ibn yake cewa kai khalifa ka kawo dalili.
Kuma gashi an ce an yi horo da abu sunna.
Malam Shafi, in muka zo saboda kai ba lokaci, a shafi na 107
Na'am. Na'am.
yake cewa wa akhraj al-Bukhari wahdahu min hadith Marwan bin Hakam qala Marwan bin Hakam shahadtu Uthman wa Aliyan wa Uthman yanha 'anil mut'a wa an yujma'a bainahuma, yani ahadami haji da umra.
Na'am. Na'am.
Falamma ra'a Ali dhalika ahalla bihima. Lokacin da Ali ya ga Uthman na mai hani, Wannan ko lokacin da Uthman ke hanifa lokacin khilafancinsa ne.
Ya halasta su. Lallai kam.
Sai Imam Ali sai ya hada, sai ya ce labbaika bi umratin wa hajja. Ka ji abin da Imam Ali ya ce, ya ce wa qala ma kuntu li ada'a sunnata rasulillahi li qawli ahadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ban kasance zan bar sunnan manzon Allah ba don wani ya me yana hani.
Ina barin sunna Ya hana ta.
Masu cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, ya zamu da irin wannan zartuttuka?
Sosai kam.
Nan Ibn al-Qayyim yake cewa fa hadha yubayyinu anna man jama'a bainahuma kana mutamatti'an indahum wa anna hadha huwa alladhi fa'alahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai nan yace wa qad wafaqahu Uthman ala anna Rasulullah fa'ala dhalik. Yace Uthman ya dace da Imam Ali cewa manzon Allah ya aikata.
Ya aikata.
To ya kake hani mutane?
Subhanallah.
Mushkila.
Subhanallah. Subhanallah. Lallai zai zama abubuwan akwai matsala.
Akwai matsala.
Tunda hatta isu isu kaga akwai wannan ya zo ya halasta, wannan ya haramta.
Shine muka yi bantance wancan sati cewa su khalifofin da tsakaninsu wani yana saba ma wani.
Yana saɓa ma wani.
To za ku ce muna alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. In dai abin koyi ne a yi riko da sunnan su, ai su ya kamata su fara mai riko da sunnan na biyu ya yi riko da mai sunnan na gabansa, ko ba haka ba?
Sunna. Da na farko, na'am. Sosai kam.
To sai aka same suna sabawa, akwai saɓani tsakaninsu. To me za ku ce wa al'umma?
Yanzu ba a san wacce ce daidai wanda za a yi riƙon daidai.
Wace ce wace ce za ba? Kuma wayan sun kasance inna mushkila yake abinda manzon Allah ya yi shi suke hanawa.
Suke saɓawa.
Inna masalan yake kenan.
Lallai kam. Da a ce kamar yadda ta faru tsakaninsu ne wani ya saɓa ma wani, to a iya cewa wani abu daban.
Amma sunnan manzon Allah da abin da ya aikata kuma me shi ya sani, a tambaye shi ka san manzon Allah? Eh, na sani. To haka ke hana mutane. Hal Ibn al-Qayyim ya zo a wannan shafi na 199 yake cewa al-khamis annahu qad thabata fi as-sahihayn annahu qala dakhalat al-umratu fi al-hajj ila yawm al-qiyamah.
Na'am.
Yani wannan hukunci zuwa ran tashin kiyama ne yana nan.
Lallai kam. Yana nan.
Sai aka tambaye shi umratuna hadhihi li'amina hadha am lil abad? Shin umranmu na wannan shekara, in wannan umran namu na wannan shekara ko a'a lil abad?
Wannan shekara. Na'am.
Faqala la bal li abadil abadi. Ruhi laka alfidaya Aba Zahra.
Salamullahi alaihi.
Dakhalat, sake annabi ya sake nanatawa, dakhalat al-umratu fil hajji ila yawm al-qiyamah.
Ƙiyama.
To nan aka zo aka ce maka wa Abu Zar ya ce wai su me mut'a na abin nan na haji nasu ne kawai. Ya za ka hada wan? Kuma ya ce ya zo cikin sahihain fa, a cikin me Bukhari da Muslim. Sai sa shi Ibn al-Qayyim na ji a shafi na ɗari
Na'am.
180 yake cewa, malam, ka san mushkila?
Ah.
Hatta dan Umar, Abdullahi bin Umar A ya saba ma ubansa.
Shi ma ya saba mishi.
Wa qala Abdullahi bin Umar liman sa'alahu, liman sa'alahu.
Na'am.
Saboda kana akwai zantuttuka da yawa, ina duba mu da lokaci.
Na'am. Lallai kam.
Inna abaka naha anha, ubanka ya me?
Ya hana.
Ya hana yin muta'a, umratul abin ga hajji tamattu'i. Sai Abdullahi Ibn Umar ya ce, a amru rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi ahaqqu an yuttaba am amra abi?
Lallai kam.
Ya Allah, malam, wannan Ibn al-Qayyim, wannan aya Ibn Taymiyyah kenan.
Lallai kam.
Shi ke wannan zance.
Shi ma.
Shi ya rubuta wannan zance, ya rawaito wannan a cikin wannan littafi. Ibn Umar yake cewa horon ma'aiki za bi ko na me?
Da kansa. Ko na mahaifina.
Ko na ubana. Masu cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, dan Umar da kansa
Shi ya fara saba masa kenan.
Bai ji wannan hadisin ba. Kaga inda akwai wannan hadisi, da wannan mutum da me ya zo ya tambaye sa zai ce, ah, baka ji annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin ba?
Dan ka ji kaza ba. Sosai kam. Na'am.
To ka ji mushkila.
Na'am.
Wa qala Ibn Abbas liman kana yu'ariduhu fiha bi Abi Bakar wa Umar. Wanne ya kasance me in Ibn Abbas ya ce mai wannan hajin, yani hajjin tamattu'i, annabi ya yi kaza.
Na'am. Yayi.
Sai su ce to ba Abubakar ya hana ba, ba Umar ya hana ba. Sai ka ji Ibn Abbas me yake cewa? Ya ce yushaku an tanzila alaikum hijaratun minas sama, yani ya kusa me duwar wasu ko duwa sauko muku mai daga sama.
Na'am. Ya sauko. Subhanallah.
Aqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, wannan ya kawo wa Ali ibn Jauzi.
Wa alaihi wasallam. Allah sarki.
Wa taqulun qala Abubakar wa Umar, ina ce muku annabi ya ce,
Kuna cewa Umar ya ce.
Umar da Abubakar sun ce.
Lallai kam. To insha Allah gafata, muna godiya a nan, kuma da yake dai akwai ƙarancin lokaci a nan za mu je hutun ɗan gajeren lokaci. A nan muke cewa masu kallon mu sai a kasance tare da mu insha Allah.